Ya ku bayin Allah, mu ta yau ranan 1 ga watan 8, shine watan Sha'aban, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya zo daidai da ranar 4 ga watan 3, wato March kenan, mana miladiyan Annabi Isa alaihi salam shekara 2022. Taken huduban shine tarhibu Sha'aban, ma'ana marhaban ko maraba da zuwan ma'ana wannan wata mai alfarma na Sha'aban. Godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shine ya sanya mana ranuka da kuma watanni ba don komai ba saboda mu ringa gane ma'ana irga na ainihin shekaru da kuma ainihin lissafi da na kwanuka da kuma na ainihin sati-sati. Da wannan kake gane yau kwana na nawa, an yi kaza kwana nawa, ko za a sa wani biki ko wani abu za a sa mai rana a ce lokaci kaza zuwa lokaci, ko watan kaza, kaza ga watan kaza. Kaga Allah maɗaukin sarki shi ya halitta mana wa'annan watanni da wa'annan ranuka, ya sanya mana su don mu ringa samun sauƙi wurin ƙididdiga na kwanukanmu, satuttukanmu, watanninmu da kuma shekarunmu. Har mutum ya samu kaji an ce yau shekaran wani kaza, ko yau watan shi kaza, ko kaza ko kaza. To wannan Allah maɗaukin sarki da ni'imansa ya sanya mana wa'annan watanni da ranuka domin mu ringa irga wa'annan abubuwan. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya yi mana umarni da cewa mu ringa yin muhasaba. Muhasabatin nafs shine mu ringa tambayan kawunanmu. Kowannen mu yana da kyau a ce kullum ko da daddare misali kafin ya kwanta ya zauna ya tunani, shin yau da me da me yau a ranar nan ta yau, me da me na yi, me na yi na alkhairi, sannan me na yi na sharri a yau din. Kaga wanda yake na sharrin sai mutum ya ƙoƙari ya istighfari kafin ya kwanta, na alkhairin kuma ya gode ma Allah, sannan ya roki Allah ya zamto ya ansa abin da yayi. To kaga wannan shine ya kamata, shine muhasaba na ainihin kwanuka kenan. Sannan duk sati ma ya ga me yayi, sannan duk wata ma ya ga me yayi, sannan duk shekara ma ya duba ya ga me yayi. Rayuwar mu kamar takarda ne, ko in ce littafi ne. Kowane littafi kaga falle falle ake budewa. Duk sanda ka wuce wani rana, an wuce wani layi ne, ko in ce wani falle. Duk sanda ka wuce wani sati ko wata ko shekara, an wuce wani shafi ne, yanzu an kulle shi an shiga wani. Abin da kai a wancan shafin yana nan, shine an rufe da shi, wanda kuma misali na alkhairi ko na sharri a rufe da shi. Sai dai in Allah maɗaukin sarki ya taimaki mutum yana irin wannan muhasaba din, yana ƙoƙarin istighfari ga Allah maɗaukin sarki, to sai kaga Allah ya bashi sauƙi. Misali ana ta share mai wanda suke na zunubai din. Wannan Allah maɗaukin sarki ya umarce mu ne da mu ringa yin wannan muhasaba din ba don komi ba saboda mu nisanci azabansa gobe kiyama. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah maɗaukin sarki, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, mulki nasa ne, sannan halitta nasa ne, sannan kuma bauta ma nasa ne, ba kuma wanda zai ma Allah hisabi, shi Allah shi kewa bayinsa hisabi. Ina shaidawa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama shugabanmu ne, manzonmu ne, kuma bawan Allah ne, sannan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, sannan zaɓaɓɓen Allah ne maɗaukakin sarki, sannan kuma badaɗin Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, da shi da sahabbansa da duk wanda ya shiryu da shiryansa da kuma wanda duk ya bi sunnansa har zuwa ranar kiyama, ranar hisabi gaba ɗaya. Bayan haka, ya 'yan uwa musulmi, lalle mu shaida cewa lalle yana daga cikin abin da ya kamata ga dukkan musulmi an yuhasiba nafsahu bi nafsi, ya ringa yin makansa hisabi shi da kansa, kar ya jira sai an masa. Ma'ana kafin a yi ma mutum sai mutum ya makansa, kamar yadda yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ma'ana ku yi ma kanku hisabi kafin a yi muku. To wannan yana da kyau ga dukkan yan uwa musulmi, kowa ya ringa yin wannan fi kulli yaumin wa lailatin, ma'ana cikin kowane dare da yini. Sannan duk sanda wani wata ya wuce, mutum ya duba ya ga me yayi na kirki da na rashin kirki. Duk wanda lokacin da shekara ya wuce, ya ga me yayi na kirki da na rashin kirki. Domin me? Saboda ajalin mutane kullum yana kusanto su ne, sannan kuma ita mutuwa kullum tana ƙara gabatowa ne zuwa ga mutane, sannan kuma ita buri kullum ƙaruwa take yi. Kaga mutuwa na zuwa, kwana na ƙarewa, amma shi kuma buri kullum ƙaruwa, kullum ƙaruwa yake yi. Yau ka ce kana son kaza, Gobe in ka samu ka ce kana son kaza, wani lokaci kafin ka samu wancan ma ka ce kuma kana son wancan. Kullum haka za ga yana ta karuwa. Sannan babu mai yanke wannan burace-buracen na ɗan adam sai dai ƙasa. Ma'ana ana nufin sai ran da aka turbiɗe shi a ƙasa, ya zamto ya mutu, an sa shi a ƙasa, to daga lokacin ne ma'ana burace-burace za su kare. Amma ko mutum na gadon abin nan ne, rashin lafiya ne, za ga cewa akwai burace-burace da yake da shi a rayuwa. Ko mun iya yawan shekarunsa, za ga yana da wannan buri din. Sannan mu sani cewa shi zamanin nan da yake ta tohowa yana tafiya, shi ɗin nan yana haifar da wasu sababbin abubuwa kullum kullum. Wanda ya tsawon zamani za ga cewa abin da yanzu shekara 20 ya wuce wasu ba su san shi ba, sun mutu a can lokacin ba su san wannan ba, yanzu ga sun bayyana an san su. Kullum abin karuwa yake. Yanzu wanda zai shekara 10 nan, yanzu abin da wani ya sani yanzu ya mutu, shi ba zai, ma'ana shi abin da zai sani nan gaba, wanda ya mutu yanzu ba zai san shi ba. Haka za ga kullum ma'ana rayuwa tana ta kawo wasu abubuwa ne sababbi, wasu masu kyau na ci gaba, wasu kuma akasin haka. Haka kullum abin yake ma'ana faruwa. Sannan rayuwar nan takan wajabta ma mutane amal, shine mai burace burace. Kullum rayuwa in dai kana da ita, to za ga tana wajabta maka kullum za ka kana sabanta abubuwa da kake so Allah ya ma, suna nan da yawa. Sannan kuma ita rayuwar har yanzu takan kusanto da mutuwa zuwa gare ka, saboda duk ranar da ka wuce, duk numfashin da ya fita, ya fita kenan, bai dawowa. Duk ainihin magana, har kalmomi da ake yi, mutane suke yi, iya yawan kalman da za ka yi a duniya an riga an san shi, a ƙididdige yake a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda haka duk kalman da ta fita, ta fita, ba za ta dawo ba, sai dai kai wata. Kullum haka ne, har ana irgawa, ana irgawa har su kare. To ka kenan ashe rayuwa tana ƙara kusanto mana da mutuwa ne kusa da mu, sannan sai dai maybe kila ba mu sani ba. To saboda haka nan kullum rayuwan abin da yake yi kenan. Sannan bayan haka shi rayuwan nan yana jaddada mana ainihin aminci. Misali, mutum yana raye sai ya ji yana natsa. Misali, natsuwan da ake nufi a nan, sai ya ga mutum kaman ya natsu da mutuwa, kaman ba yanzu ba ne, kaman ba gobe ne ko jibi ba ne, sai ya dinga ganin kaman akwai shekaru. Sai mutum har ya dinga burin kila maybe shekara 10 nan gaba, 20 nan gaba, 15 nan gaba. Ka gani, wani yana wannan burin, kila ma rayuwar gobe za ta kare, bai sani ba. To duk rayuwa ita take kusanto mana ta dinga sanya mu irin wa'annan abubuwa din. To wanda duk ya ƙoƙari ya ga ya ribaci wannan rayuwa din, ya amfanu da ita, to hakika wannan ya ci ribar rayuwa. Wanda kuma ya bari ta kuce ta tafi, tunda ba tsayawa take yi ba, ba jira take yi ba, ta tafi bai komi ba, to shikenan ta tafi kenan, ya asaran wannan abin da ya tafi din, tunda ba zai dawo ba. To abin da ya kamata a yi shine fa atabiru ya ulil albab, ma'ana masu hankali sai su lura da irin wannan abun, sai mutum ya tunani ya ga meye ya kamata ya yi a cikin rayuwa din kafin ta kubce. Saboda duk wanda ya tafi ya tafi kenan, ba dawowa zai yi ba, ba maimaita shi za a yi ba. Ku ji tsoron Allah ya bayin Allah, ku sani cewa lallai duk abin da ya wuce gare mu na ainihin kwanuka da watanni ba za su dawo ba har abada, sun tafi kenan. Sannan duk abin da muka aikata a wannan kwanuka din da watanni din na aiki na alkhairi ko na sharri ko kuma na wani gyara ko kuma na barna ko kuma na wani kyautatawa ko na munanawa, mai yawa da kaɗan ɗinsa, gaba ɗayansu duka za mu gani. Duk abin da mutum ya aikata a rayuwarsa, misali, za mu gan shi a rubuce a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, saboda duk maganganun da muke yi da ayyukan da muke yi da komi ana nan ana rubutawa. Mala'ikun nan suna nan kullum, aikin su kenan, ba bacci, suna rubutun abubuwan da duk muke yi da abin da muke faɗi da wanda muke aikatawa, duka suna rubutawa. To shi a wurin Allah duka suna nan a tattare, kowa na da fayil ɗin shi, ana ta shigarwa, ana ta shigarwa, yana rayuwa har sai in ya gama. To kuma wannan abin da aka rubuta ɗin ba za a ƙara komai ba a ciki, sannan kuma ba za a rage komai ba a ciki. Abin da kai dai shine za ka gani kawai, ko na alkhairin ko akasin haka. Allah ya ba mu ikon yin na alkhairi, ya hana mu yin na sharri din. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarin haka a cikin littafinsa mai girma, inda yake cewa me ya ce? Fa may ya'mal misqala dharratin khairan yara wa may ya'mal misqala dharratin sharran yara. Haka Allah ya ce cewa duk abin da mutum ya aikata, komin kankantan shi, ko da zarra, kamar zarra yake, na alkhairi zai gani, ba za a toye masa ba. Haka nan kuma mutum ya aikata wanda yake akasin haka, shi ma na sharri, shi ma ya ce zai gani, ba za a toye masa komai ba. Ya ku yan uwa, lallai mu sani cewa ainihin wannan wata mai alfarma na Sha'aban ya iso mu, ya zo mana, wanda kaga shi ma wucewan zamanin ya kawo shi.
Yanzu kamar yanzu muka wuce Sha'aban ɗin nan, muka wuce Ramadan, gashi har Sha'aban ya zo, daga shi kuma sai muga mun shiga Ramadan. To kaga yadda tafiya rayuwan yake tafiya. To hakika Sha'aban ya shigo mana. Wannan Sha'aban din shine wata da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin azumi a cikinsa fiye da dukkan wasu watanni, in dai ba ma'ana watan Ramadan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi azumi sosai a wannan wata din fiye da kowane wata in ba Ramadan ba, kamar yadda ruwaya ya nuna haka. Hakika ruwaya ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yakan ainihin azumci Ramadana, a wani ruwaya aka ce ga ai Sha'abana, a wani ruwaya aka ce gaba ɗayansa, wani ruwayan kuma ya nuna cewa yakan azumci Sha'aban, sai dai kaɗan daga ciki ne baya azumta, ma'ana kaɗan daga cikin kwanukansa na ƙarshe su ne kawai yakan bari saboda shirin Ramadan. Saboda haka ya kamata, ya dace ga ainihin dukkan musulmi nagari ya ƙoƙari ya ga cewa ya yawanta yin azunzuma a wannan wata ɗin, a cikin watan Sha'aban ɗin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Mu ga cewa mun yi azumi da yawa a wannan watan fiye da sauran watanni, in dai ba ma'ana Ramadan ba, wanda shine sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda yake yi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana azumtan shi kamar yadda muka ji. A ruwaito ruwaya daga Aisha radiyallahu anha take cewa lam yakun annabi sallallahu alaihi wasallama yasumu min shaharin aksara min Sha'ban, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana azumi a wani wata ba mai yawa, ya yawaita azumi a cikinsa, face a cikin watan Sha'aban, in dai ba Ramadan ba. Saboda ta ce yakan azumci Sha'aban gaba ɗayansa, ko kuma ma'ana sai kaɗan daga cikin Sha'aban ɗin ne baya azumta. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, ma'ana Bukhari da Muslim duka sun ruwaito shi hadisi ɗin. Saboda haka nan ma'abota ilimi, malamai sai suke cewa, ma'ana suka fitar saboda wannan, ma'ana me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yawanta azumi a ainihin Sha'aban? Gashi Sha'aban ɗin nan daga shi sai Ramadan, wanda kuma Ramadan duka ake azumtan shi gaba ɗaya. To shine sai malamai suke ce hikiman yin haka ɗin shine cewa shi Annabi sallallahu alaihi ya so a sanya shi Sha'aban ya zamto ga Ramadan, ma'ana kamar share fagen shiga Ramadan ne. Kaga yanzu kamar misali soja, in za a ɗebe su, akan ɗebe su, akwai camping ɗinsu a wani wuri, su je su wasu ko watanni, ko ya danganta da wani irin course mutum ya shiga, wani wata 6, wani wata 9, ya danganta dai. Za a je a camping ɗinsu, a yi ta musu training, a yi ta waye waye. Kaga duk wannan shiri ne na fuskantar abin da za su fuskanta na gaba na aikin soja ɗin nan, tunda aiki ne irin na tsaro. Ko da NYSC da ake zuwa, za ga ana yin camp, saboda abu ne wanda ya yi ɗan kama da aikin soja wani lokaci misali. To za a yi ma mutum. To haka nan ko da ayyuka ne, an ɗauki sababbin ma'aikata ko a banki ko a wani wuri, akwai orientation da aka musu na wasu watanni, saboda amma mutum ya san me zai yi a aikin, kuma in ya je kai ya ga wahalan abin da zai fuskanta. To shi ma sai malamai suka ce hikiman yin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo to yake fin yin azumi a watan Ramadan, kila misali mun rabu da Ramadan tuntuni, jikin yanzu ya saba da cin abinci, to yanzu ga Ramadan ya dawo yana fuskantowa, to yanzu bari a share fage misali a dan saba ma jiki da yin azumin, saboda in Ramadan din ya zo sai kaga jikin ya saba, ba zai iya ainihin misali sai ya ji bai ji damuwa ba. Kamar yadda za ka ga kowannen mu nan zai shaida cewa idan mun fita Ramadan, za ga so da yawa kai saboda sabo ka saba kullum kana azumi, in ranar kamar ran sallah, washe garin sallah haka, zai ga wani lokaci in kai niyan zaka sa abu a baki, sai ka ga kaman kana azumi ne, sai ka ji wani iri, sai daga bayan ka tuna an sallah ne sannan sai ka ci. Kowa na san da yawa yana faruwa da mu haka. To wannan kaga me yake nuna? Jikin ya saba ne, ya saba yin azumin, shi yasa yanzu yake wannan. To amma yanzu sanda misali, to haka nan sanda jiki kuma ya saba da ci, sai yanzu aka zo aka ce gashi Ramadan ya zo, in misali baka yi wannan rehearsal din ba, to maybe sai ya zamto Ramadan din ya zo ya fi ba mutum wahala. Amma in yayi wannan, to zai samu sauƙi, saboda cin ya riga ya sake, ya saba, ba zai sha wahala ba. Shi yasa suka ce to wannan shine hikima Annabi sallallahu alaihi wasallama wurin a ainihin yi wannan azumi da yawa a Sha'aban kafin zuwan Ramadan. Suka ce kamar yadda shi ma sallah akwai sunan rawatib da muke cewa kafin sallan farali ko bayansa. Za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana a sallan farali, za ga cewa akwai salloli kuma da yake na nafila, kamar kafin azhar kaga yakan yi raka'a huɗu, yayi biyu bayan ta, yayi biyu bayan magariba, biyu bayan isha, kafin asuba ma yakan yi biyu. To kaga duk wannan kamar wani share fagen shiga ainihin babban aikin ne. To wannan shine suka ce shine hikiman da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin wannan azumi din saboda share fagen shiga Ramadan. Ya kyautata, ma'ana ya kamata ga dukkan musulmi nagari wanda yake mai ƙarfi, wanda yake kuma Imaninsa na gaskiya ne sosai, kuma wanda yake tsayayye kuma mai lafiya, in dai ba rashin lafiya bane ko rauni ko kuma wani lalura, to ya kamata ya zamto cewan shi ma ya yi ƙoƙari ya ga cewan ya yi azumi a wannan watan fiye da yadda yake azumtan sauran watanni in ba Ramadan ɗin ba, kamar yadda muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Saboda me? Saboda dukkan alkhairi bittiba'i sunnatin Rasul sallallahu alaihi wasallama, ba wani alkhairin da yafi bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunnarsa shine koyi da shi duk abin da yayi wanda yake ya ainihin nuna mu yi. To saboda haka babu wani alkhairin da yafi bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma babu wani sharrin da ya kai sabawa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama din, shi ma a wannan ɓangare din. Saboda haka nan ƙoƙari za mu yi mu ga cewa mun bi sunnansa, mu yi ƙoƙari kuma mu ga cewa mun guje ba ma'ana sabawa sunnansa. Saboda yana daga cikin sabawa sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine cewa me mutum ya zama cewan yana yin azumi, ko ya ce misali musulmi ya ce zai yi azumi gaba ɗayan rayuwarsa, kullum ka ce kai azumi za ka yi saboda wai tsananin kai mai ibada ne. To wannan sabawa sunan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, tunda ba a ga cewa yana haka din ba, kuma an ga wurare wanda ma ya yi hani misali da haka din a yi ta yi hakan nan. Saboda haka an samu wani ruwaya daga ainihin wani mutum, ko in ce an samu wani ruwayan wani mutumi a cikin wani hadisi da yake cewa ana ce mai Bahili. Shi mutumi din sun zo wani Annabi sallallahu alaihi wasallama sun karɓi musulunci. To shi sai ya so ya zamto cewan ya kai matuƙa wurin ainihin musuluncinsa. Saboda haka abin da ya yi, sai ya je sai shekara guda yana azumi, kullum azumi yake yi. Ya zo lokacin da ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ne mai murjajjen ainihin saurayi mai kiba, lafiya lau, gashi nan marsa da shi. To amma me ya faru? Bayan ya tafi, bayan shekara guda, ya je ya dinga yin azumi, ya dinga yin azumi, ya dinga yin azumi, kullum baya sha, shekara guda cur yana azumi. To har ta tagayyarat hay'atu, sai zamto duk wannan kiban nashi da ainihin kyawun tsayuwan nashi sai zamto ya canza, ya zamto ya rame, ya lalace, duk ya fiffige, ya zama gashi nan sai a hankali. Duk ya zamto ƙarfin shi ya ragu, ya zo yana da matuƙar rauni duk da cewa saurayi ne. To shikenan sai ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan shekara ɗayan kenan. To da ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, "Hal ta'arifu ni?" Yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, shin ka gane? Kamar misali mutum ne da ka sani, sai ka zo sai kila ya nuna maka fuska kamar bai gane ka ba. Shine sai yake tambaya Annabi, "Baka gane ni ba?" Irin yana tambaya Annabin nan. To shi kuma bai gane shi ba saboda ya canza, ya canza saboda wannan abin da ya dora ma kansa. Saboda haka sai yake tambaya Annabi, "Ka gane ni?" Qala, "Man anta?" Sai Annabi ya ce, "Waye kai? Wane ne kai din?" Qala, sai shi yake cewa, "Anal Bahiliyu, ai ni ne Bahili, wannan Bahilin da suka zo wurinka." Ya ce, "Allazi ataituka ama awwalin," ma'ana wanda suka zo wurinka a wancan shekaran misali da ya wuce. To shikenan sai ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama labarin abin da ya je yana aikatawa, cewa ai tunda muka rabu da kan nan, ya Rasulullah, ba taɓa shan ruwa da rana ba, ban taɓa cin abinci da rana ba, kullum azumi nake yi har tsawon wannan shekaran, har zuwa yanzu da na zo na sake haɗuwa da kai, azumi nake yi. Kaga yanzu Annabi ya ji dalilin canzawan shi da kuma samun tagayyaran shi da kasancewa duk ya ainihin abun nan din. Yake cewa Annabi ai shekara guda ya cire yana azumi. To shine sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya gama jawabin sai ya gama bashi labari, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce mishi, "Azabta nafsak, ka azabtar da kanka." Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai, ka azabtar da kanka, me kai ka ba a sa ka ba, ka gani, ka azabtar da kanka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi. To kaga wannan dalili ne cewa shi mutum dan adam ba a so ya zamto ya wuce gona da iri wurin musuluncin nan. Ba shi daga cikin shari'a mutum ya kallafa ma kansa abin da ba za ta iya ba, ba shi daga cikin shari'a wannan. Saboda Allah ma ɗaukin sarki kansa cewa yi la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, cewa Allah yayi baya ɗora mana abin da ba ma iyawa. To ya mutum shi da kansa zai ɗora ma kansa abin da zai iya ba? Kaga wannan laifi ne a musulunci, ba daidai bane, saba ma shari'a ne, saba ma sunnan Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama, ka ce za ka ɗora ma kanka abin da baka iyawa. Kaga shi yanzu gashi ya zo duk ya jigata akan wannan. Annabi ya ce mishi, ka azabtar da kanka, me ya kai ka kai wannan? Saboda haka nan wannan yana nuna mana cewa kenan mutum kai ya ɗora ma kansa abin da bai iya a musulunci, ko da abin da musulunci ya ɗora maka ne, sai wani yanayi, condition ya same ka wanda ba za ka iya wannan abin ba, ba cewa aka yi ka bari ba. Misali yanzu kana tsayuwa kana sallah, sai ya zamto dalili ya zo, ko girma ko wani dai dalili na ciwo, sai ya zamto ba za ka iya tsayuwa ba, cewa aka yi baka zauna, Aka yi ka zauna kai a zaune. Ba mun ga shaida wani lokaci za ga a masallatan wani, za ga wani ya sa kujera ana sallah yana zaune. Kaga ai dalili ne sa wani rashin lafiya ko wani abu ya sa ba zai iya tsayuwa yayi ba, kuma in yi sallansa kamar yadda naka ta karbu, shi ma haka nashi ta karbu, ba wani bambanci, saboda Allah ya san abin da zai iya kenan. Inda ba zai iya hakan ba ma sai dai ya kwanta yayi, ba laifi a musulunci sai mutum yayi haka din. Musulunci baya dora wa mutum abin da ba zai iya ba. Kaga sallah farali ne, amma kaga inda aka yi to, amma ballinta na wanda abin da yake sunna misali, kuma sai ka dora ma kanka misali ka wuce gona da iri. Wata aya yana cewa ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Ma'ana Allah madaukin sarki in ya azabtar da ku ba komi zai ji ba. Ma'ana in Allah madaukin sarki ya azabtar da mutum ba abin da zai ci, ba yana burge Allah ne wai azabtar da wani ba. Shi Allah ya ma fi son a ce bai azabtar da kowa ba. Yau da za a ce duniyan nan gaba ɗaya a za su yi aikin kirki, Allah ya ɗibe su kaf ya shigar da su aljanna, wallahi ba wanda zai samu wani ba. Kowa sai ya samu wurin da zai zauna aljannan nan, wuri kuma wasa kamar yadda ake kwatanta aljanna din, ba wanda bai da shi. Sannan haka nan inda za a yi duk laifi ya shigar da mutane wuta, wallahi ba wanda ba zai samu wuri ba a cikin wutan nan. To saboda haka kaga shi Allah ba komai ne, ba wai yana burge shi ne ya azabtar da wani ba, ai ba ma ya so ya azabtar din ne, shi yasa ya ba mu hanyoyi da yawa wanda yake na tsira. Saboda haka a nan ayan yake cewa Allah ba abin da zai da azabtar da ku in yayi din. Me yasa ya ce in shakartum wa amantum? In har ku za ku tsaya ku gode ma Allah, ku yi imani, ku tsaya ku yi abin da ya dace, to Allah ba abin da ya ma'ana zai dame shi akan wai dun bai azabtar da ku ba, shi ya ma fi son haka din. Wa kana Allahu shakiran alima. Allah madaukin sarki ya kasance ma'ana abun godiya ne kuma mai girma ne. Ya ku yan uwana a cikin musulunci, mu sani cewa banda wancan ma'ana watan Sha'aban da muka yi maganan yawan azumin da za a yi a cikinsa, misali yana da kyau misali a ce wani ruwan ya nuna cewa annabi yakan yi rabi ne, ma'ana ya yi 15 na farko, sai 15 ɗin ƙarshe sai ya huta, sai ya bar jikin ya huta saboda tunkaran kuma Ramadan. Yanzu an sabantar da shi, to sai a bashi hutu. Ramadan ya zo kaga sai a fuskance shi cikin nasara da yanda ya dace. To saboda haka abin da ya kamata, amma ba a ce dole sai kai 15 ɗin ba ko su 10, ya kamata inda zaka iya dai. Ka gama yanzu muka gama magana akan cewa abin da mutum zai iya, saboda haka sai ka zaɓi ka ga meye zaka iya, sai ka daure ka yi, ba a kuma ce sai ka jera ba. Kana iya yi yau ka sha, ko ka yi ɗaya ka kwana kaza kafin ka sake yin ɗaya. An fi so dai ya zamto a ƙarshen, kar ya zamto lokacin da Ramadan ya fuskanto kuma ka kama kana ta yi. An fi so a ce ka ba kanka hutu kafin Ramadan, akalla a tsakaninka da Ramadan kamar sati 2, in kuma ya yi karanci a ce akalla sati 1 ko kwana 10 haka, to sai ya zamto ka huta kafin Ramadan, kuma in ya zo sai a kama ainihin azumin watan Ramadan. To bayan wannan mu sani cewa akwai wasu sunnoni na azunzuma. Misali in muna son mu yi azunzuman ne, akwai sunnoni sau da yawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana na azunzuma da za a yi banda shi wannan din ma kawai. Mu sani yana daga cikin abin da aka sunnanta na azumi wanda za a yi shi, yana daga ci akwai ainihin watannin ko kuma watan Allah wanda ake ce mishi Al-Muharram. Wannan wata wata ne mai alfarma, kuma an sunnanta yin azumi a cikinsa. Shine wanda yake tsakanin Zulhijja da kuma Safar. Mana bayan Zulhijja ya wuce, to sai ainihin Almuharram, sannan kuma bayan shi sai Safar ya zo. To wannan watan shine wata na farko a musulunci. Shi ma akwai wani azumi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana yinsa a wannan ainihin wata din. Ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin Sahihu Muslim an ruwaito cewa Abu Huraira shine ya ruwaito hadisi din, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce afdalus siyami ba'd Ramadan qala shahrullahi al-muharram. Ma'ana mafificin azumi bayan azumin watan Ramadan shine azumin da ake yi a watan ainihin Allah mai alfarma, shine watan Muharram. Sai ya ce kuma wa afdalus salati, mafificiyar sallah ba'da al-farida, bayan sallan farali, salatul layl, shine sallan dare. Misali mutum ya tashi cikin dare lokacin da mutane na bacci, shi kuma sai ya tashi ya riƙa yin sallah. To wannan sallan ita ce mafificiyar sallah kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin ta a nan wannan hadisi din. To muhallin shahid ɗinmu dai shine wancan azumi din. To bayan wannan ana karfafawa cewan shi azumin nan da za ka yi a ainihin watan Muharram din, ana yin shi ne misali a 10 ga wata, ko in ce 9 ga wata, 10 ga wata, 11 ga wata. Abinda ake nufi a nan, an umarci cewan ainihin a azamci ranar 9 da ranar 10, ko kuma ranar 10 da 11. Abinda ake nufi ba wai ka jera ukun ba, ana nufin kadda ka cire kawai shi wancan guda ɗayan na 10 ɗin ka yi, A'a, ka yi na 9 sai ka yi na 10, kaga biyu kenan. In kuma baka yi na 9 ba, to sai ka bari in kai na 10 sai ka yi na 11, kaga dai ka gama su guda biyu. Hikiman yin haka shine saba wa Yahudawa, tunda su ba hakan suke yi ba, su wannan guda ɗayan kawai suke yi, shi na 10 ga wata ɗin kawai suke yi. To saboda haka abin da ya yi kenan, saboda a saba masu Yahudawa ɗin, saboda su shi ranar Ashura ɗin nan na ainihin Muharram, to rana ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya kuɓutar da Annabi Musa da ainihin mutanensa, ya kuma nutsar da Fir'auna, ya halakar da shi da shi ma da mutanensa. Sai Yahudawa suka kasance suna azumtan wannan rana ɗin. Me yasa? Shukuran lillah, suna yin shi ne saboda godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki, saboda ni'ima da ya musu wacce, ko kuma ce ya mana gaba ɗaya, wanda ni'ima ce wacce take mai girma, cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya kuɓutar da rundunansa kuma ya ainihin halakar da rundunan Shaitan, su ne ainihin Fir'auna. Ma'ana rundunan Allah shine Musa da mutanensa, rundunan Shaitan kuma su ne Fir'auna shi ma da mutanensa. Saboda haka nan ya kamata lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ainihin zo Madina, sai ya zamto ya sami Yahudawan Madina suna ainihin azumtar ranar 10 ga watan Muharram din. Sai yake tambayan su akan wannan me yasa, sai suka ce da shi ai wannan ranan shine ranan da Allah Maɗaukin Sarki ya kuɓutar da Annabi Musa da mutanensa kuma ya halakar da Fir'auna da mutanensa, shi yasa muke azumtan wannan ranan domin mu gode ma Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan ni'ima da ya yi mana. To bayan Annabi ya ji, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce musu nahanu aula bi Musa minkum, mu muka fi cancanta da Musa akan ku, mu muka fi cancanta mu wannan azumin ma'ana fiye da maku. Saboda haka daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci mutane cewa a ringa azumtan wannan rana din. Sai dai umarnin da yayi ya ce to a azumci wannan ranan, sannan a saba ma Yahudawa ta hanyar mu sai mu ringa azumtar ranar 9 ga wata da 10 ko kuma ranar 10 da 11, a maimakon su da suke azumtar rana ɗaya kawai, shine ranar 10 ga wata ɗin. To malamai sun ambaci cewa shi wannan azumi ɗin an kasa shi kashi uku. Kashi na farko suka ce ka azumci ranar 9 da ranar 10, wanda suka ce shine yafi, shi aka fi so, shine ainihin number one. To number two kuma shine ka azumci ranar 10 da ranar 11 ɗin, shine yake bai kai wancan daraja ba. Sai kuma na uku shine ka rare kawai ita ranar Ashuran ka azumce ta ita kadai. To wannan malamai sun karhanta yin haka saboda sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da cewa ainihin saba masu Yahudawa a dinga azumtan ainihin guda biyu saboda a saba musu. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa banda wannan yana daga cikin ranuka da aka sunnanta yin azumi shine sittu Shawwal, ma'ana kwana 6 na watan ainihin Shawwal kenan wanda yake bayan azumi. An samu ruwaya daga Abu Ayyub al-Ansari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ainihin azumci Ramadana gaba ɗaya, sannan bayan ya gama azumin Ramadana sai ya bi Ramadana din da wani azumi ko in ce wasu azumi guda 6 na ainihin Shawwal, yake cewa to wannan ya zama kamar wanda ya azumci shekara ne gaba ɗaya. Me yasa ya ce haka? Ya ce saboda ainihin ita abu mai kyau guda ɗaya kamar gomanta ake ba mutum. Misali yanzu kwanukan shekara 300 ne da 60, wani ruwayan yana ɗan nuna da 50 da wani abu ko. To in ka irga Ramadana kwana 30, kaga kowanne yana nuna kamar 300 kenan. Ka kowanne rana ɗayan ka bashi 10, azumin rana ɗaya ana ba kamar kayi azumin kwana 10 ne. To kaga yanzu Ramadana kenan kamar kayi azumin wata mai kwana 300. To ka in ka bi da guda shidan nan, shi kuma sai ya zamto 60 ɗin kai ɗin nan ya cika su. Kaga yanzu kayi azumin kwana 360 kenan Ramadana da wannan shida da kai na sitti Shawwal. Kaga kamar kullum kana azumi kenan har gaba ɗayan shekaran ka har ya kare. Bayan wannan azumin, azumi na gaba shine akwai azumin da ake yi Litinin da Alhamis. Shi ma wannan azumi din Abu Huraira radiyallahu anhu an rubuto ruwaya gare shi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan bijirar da ainihin ayyuka ranar Litinin ne da ranar Alhamis. Sai Annabi ya ce to ina son ya zamto da za a duk sanda ya zo za a bijiro da ayyukan, a bijiro da nawa aikin ya zamto akan aikin azumi ne nake yi. Misali shi yasa yake azumin Litinin da Alhamis, sai ya zamto kullum an zo za a tattara aikinka sai a ga cewa ka cika aikin da mai da ainihin azumi. Saboda haka na an tambaye shi kuma game da ranar Litinin, ya ƙara da cewa wannan ranar ne aka haife shi, sannan kuma an aiko shi ko kuma an saukan mai Qur'ani a wannan rana din. Kamar yadda mun sani kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu a wannan ranar ne dan Litinin. Daga cikin azunzuma bayan wannan da ainihin aka sunnanta cewa za a yi shine azumi guda uku a kowane wata, shine mukan ce ayyamul bidi, ma'ana ranuka na abin nan na haske, shine kamar a ce ranar 13, 14, 15. To wannan azumin ma yana daga cikin ainihin azumi wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta shi, ana so misali mutum ya ringa ainihin yin sa. An samu ruwaya ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yayi wasiya ma musamman yayi. Kaga wasiya abu ne mai ƙarfi. Yayi wasiya da wasu sashi na sahabbansa kaman Abu Huraira da kuma Abu Darda da kuma Abu Zarr al-Ghifari, dukansu ɗin nan yayi musu ainihin wannan wasiyar, wanda akwai Abdullahi bin Umar ma an gaya mai hadisi akan haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi musu wasiya da cewa su ringa yin azumi uku a kowace wata, wanda wannan azumi uku na kowace wata din shi ma yana daidai ne da kamar misali a ce watan gaba ɗaya kai azumi, saboda kaga wata muna da kwana 30, to kowane azumi ɗaya a matsayin azumi 10 yake. To kaga kana yin uku kowane wata kenan, kai ma kamar rayuwanka gaba ɗaya azumi kake yi kullum ba ka sha. To wannan shine abin da ake nufi, kuma shine hikima din. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Abdullahi bin Umar, yake da shi da Ibn Abdullahi bin al-As bin Amru bin al-As, yake ce musu ai yin azumi kwana 3 a kowane wata, to wannan azumin kaman azumin gaba ɗayan rayuwar mutum ne yake azumi kullum, saboda wal hasanatu bi ashri amsalha, kowane abu ɗaya na lada ana baka 10 sa ne. To kaga kenan shi ma kaman kullum kana yin azumin. To a nan malamai sun magana cewa azumin nan ba wai sai dole misali ayyamul bidi din ba, su aka fi so. To amma an bai samu ba, to wasu akwai wanda suke cewa kana iya kowane 10 sai kai ɗaya. Misali a 10n farko na wata kai ɗaya, 10 na biyu kai ɗaya, 10 na uku kai ɗaya, kaga dai ka sami ainihin guda uku ɗin da ake so. In kuma ka jera su kai a lokaci guda yayi, in kuma ka rarraba su duka yayi. Almuhim dai ka samu uku a kowane wata. In kuma an samu kayi su a ayyamul bidin, to shi ne aka fi so, kamar yadda ainihin muka ci. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya mana gafara, ya rahamshe mu, ya kuma ainihin ba mu ikon aiki da dukkan abin da muka ji. Fitintanun da ke damun ƙasarmu, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ɗauke mana, ya kawo mana ainihin ɗauki, ya kawo mana sauƙi. Yan kasuwa daga cikin mu, Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya ba su buɗi a kasuwancinsu, ya sa albarka ainihin kasuwanci. Ma'aikata daga cikin mu, Allah ya musu albarka, ya sa albarka a cikin ayyukansu, ya kawo ci gaba da nasara. Ma'aikatan tsaro su ma, Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya ba su kariya da suke ta kai kawo wurin ainihin ganin cewa sun ainihin ba da kariya ga mutane, wanda duk suke yi da gaske a cikinsu tsakaninsu da Allah, Ubangiji Allah ya taimake su, na sama ne ko na ƙasa ko na ruwa ko 'yan sanda da duk kowanne dai ma'aikacin tsaro har 'yan agaji da sauransu, duk Allah ya taimaka musu, ya musu ainihin jagora. اللهم بلغنا رمضان ووفقنا صومه وجعلنا من أتقائه يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. قوموا إلى صلاتكم يرحم.